To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bayan haka, ni sunana Aliyu Muhammad Mai Dabino, kuma ni ne sakatare janar na ita wannan ƙungiya.
To, masha Allah. A ranka shi daɗe, a al'amura suna ta faruwa na rabuwar ƙungiya guda biyu, ko kuma wasu suna so su maye gurbin wannan ƙungiya da sunan kuma ɗaya daga cikin abin da ya shafi alaƙanci Zawarawa. To, kaman wane fashin baƙi kake da shi na wayan ma da al'ummar jihar Katsina ko kuma na wayan ma da 'yan ƙungiya ne kai dangane da wannan al'amari?
Na'am. To, a taƙaice ni abin da zan ce dangane da wannan al'amari da yake so ya faru ko yake faruwa, ina so in jawo hankalin 'yan ƙungiyarmu su fahimci cewa wannan abun ba komai ba ne ba illa wani abu na hasada. An kawo gurin da ake ganin ana ta cin nasarori a cikin wannan ƙungiya. An sha wahalhalu daban-daban, an zo wurin da za a iya samun wata nasara. Suna hangen akwai wani abu da za a iya tare musu a cikin wannan nasara. Shi yasa suke so su zo su yi hijacking ɗin ƙungiya ko ta koma hannunsu. Ƙila suna kallon cewa ƙila wani abu ne su suke so su samu, gurin da za a samun ne aka zo. To, da an ga wannan ƙungiya ta yi wahalhalu a jam'iyyar APC, an taho abubuwa, an sha wahalhalu bakin gwargwado, sannan kuma ta taimaka ma ainihin jawarawa na jihar Katsina, kuma jawarawa kuma shugabannin ƙungiyar nan sun jawo hankalin su waɗannan members na wannan ƙungiya cewa su zo su yi jam'iyyar APC, kuma sun ansa kira, an taho ana ta yi. To, an zo wurin da suke ganin duk an gama wahalhalun, ana kallon kamar wani romo ne za a ci da sauransu, shine suka yi wani tsari da suke kallon bari su zo su yi hijacking ɗin ƙungiyar. To, wannan kaga nau'i ne na hasada, kuma shi komi Allah Subhanahu wata'ala shi ke tsara shi. Idan Allah ya rubuta maka abu zaka same shi, zaka same shi. Da sun yi haƙuri ko ta wata hanya ma Allah yana iya ba su. So da haka ina wayan ma 'yan ƙungiya su kwantar da hankalinsu. Ƙungiya wannan ita ce cikakken ƙungiya, ba mu san wata ƙungiya ba bayan wannan tamu.
To, ranka ya daɗe, a matsayinka na sakataren tafiyar wannan ƙungiya ta Zawarawa, kamar wane ayyuka za ka tuna wanda wannan ƙungiya ta yi wanda za ta tunatar ma da membobinta da kuma al'ummar jihar Katsina cewa eh, su ne suka taɓa yin abu kaza?
Na'am. To, gaskiya wannan ƙungiya ta yi aikace-aikace da dama, musamman babban dama ƙudurinta tallafa ma jawarawa da kuma waɗanda suke gajiyayyu da marayu. Akwai ƙananan hukumomi da dama waɗanda aka zagaya a ƙarƙashin wannan ƙungiya aka taimaka musu, wanda dama shine asalin kafa wannan ƙungiya. To, akwai ƙananan hukumomi waɗanda suka shahi ɓangaren Funtuwa Zone, irin su Faskari, Sabuwa, Ɗandume, duka bakin gwargwado idan su al'ummar da ke area za su iya tunawa akwai jawarawa da marayu waɗanda aka taimaka mawa. Sannan kuma ɓangaren Katsina Zone ma akwai ƙaramar hukumar Rimi, waɗanda Hajiya Kulu, wadda ita ce yanzu take madadin ita shugaba ta wannan ƙungiya, an je ƙaramar hukumar ta ce kuma an tallafa ma waɗannan jawarawa da waɗannan marayu da gajiyayyu. Haka zalika a ɓangaren Daura Zone su ma sabu a irin su wannan mai sunanta, Mai Aduwa ko an je an taimaka musu. Irin su Sandamu an je an taimaka musu. Duk wata take wani maraya ne ko wani bajawara ce, in dai Allah ya sa ya haɗo hannun wannan ƙungiyar, to akwai wani tallafi da take taimaka mashi, wanda dama shine asalin kafa wata wannan ƙungiya. To, wannan shine ya sanya nake kiran jama'a su tuna irin waɗannan aikace-aikace da wannan ƙungiya ta yi, wanda shine za ya sa su ci gaba da yi mata addu'a da kuma fatan alkhairi.
To, bayan nan, kamar a daga ita ɓangaren gwamnatin jihar Katsina, wane tunatarwa ko kuma wane bayani za ka ba da don ganin cewa wannan al'amarin a sa ido a kan shi?
Na'am. To, gwamnati dama ita mun san cewa uwa ce. Duk abin da ya taso ita ce za ta shiga, wanda za ta tsaya ta gyara, ta gyara. Inda ya kamata ta hura, ta hura. Inda ya kamata ta ciza, ta ciza. Don gudun kada a shiga wasu rikice-rikice. To, ina kira ga gwamnati da kuma uwaye na wannan ƙungiya, musamman shi Dr. Dikko Umar Radda, zai iya tunawa mun je gaban shi da wannan ƙungiya, kuma ya anshi wannan ƙungiya hannu biyu-biyu, kuma ya yi ma wannan ƙungiya alƙawulla idan Allah ya sa ya kai ga gaci. To, ya kalli wannan abu da ke faruwa, kada ya zo ya kawo mamu cikas, ya kawo mashi cikas a tahiyar shi da tahiyar mu baki ɗaya. Ya kawo abin da zai zamanto shine maslaha, a gyara, gwamnati ta zanna ta duba wannan abu, ta yi magana inda ya kamata ta tsawata, ta tsawata, kuma ta yi mamu adalci. Allah Ta'ala ya sanya mu dace.
Wannan shine bayanin da nake da shi a taƙaice.
To, masha Allah, mun